Ga wani kuma farraƙu wanda yake insha Allahu la shakka fihi kaifiyan ne. Ana samun jaɓa, idan aka samu jaɓa mai rai sai a yanka ta, a dangwali jinin, sai ka rubuta sunan wanda za ka raba, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, sunan a gota sunayen, sai a naɗa laya, sai a samu turaren jinni a ɗiga, a naɗa layar, sai ka je ka samu tsamiya sai ka rataye wannan layar. To alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka baro wajen, afuwa, idan an yi haka ana samun layar, a fasa cikin jaɓa, a cusa laya a ciki, sai ka ɗauki jaɓar a leda, ka naɗe ta a leda ko baƙa, sai ka ƙulle leda a jikin bishiyan tsamiya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka baro gidan ka koma gida sun rabu har abada abidina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure Allah ka gyara mana. Yan uwa almajirai, mun ji daɗi. Abin da ya sa na fito da wannan sirrika saboda yadda na ga mutane na yi a wannan gida mai tarin albarka. To Allah Ubangiji, ba wai don mun fi kowa iyawa ba ne ka ba mu, kuma ba wai don mun gagara kowa ba. To Ubangiji Allah ka ba da ikon amfani da waɗannan domin mu samu ladan abin da mutane su ƙaru da shi. Almajirin ku ne, ƙanƙanin ku, mai neman albarkar ku, Sidi Aliyu Zaria daga nan Kusfa, wannan aka fi sani da Mai Dubun Isa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Hadiyatu minni ilayka ya Rasulullah. Wannan sadaka na bayar domin isa ta Ahlul Baiti, na bayar domin daraja ta Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Allah Ubangiji ya nuna mana gobe lafiya, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.